Abinda malamai wasu suke tsoro a ciki shine waɗansu malaman a zaune suke, 'yan siyasa sun mai da su kamar data checks, ɗaukan abu kawai ake ana basu. Wasu suna da sana'o'insu, wasu kuma sun ƙi ma su yi sana'ar, sun dogara da iya malantarsu. Kuma suke cewa shi kuma malam ya sani Allah madaukin sarki yana cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma arsalna min qablika minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq.
Wannan matashi ɗan gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi ƙoƙarin bayyana dalilin da ya sa wasu daga cikin malamai suke nuna adawa ga siyasar Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, yanda yake kawo aya da Allah yake maganan dukkan annabawa suna cin abinci kuma suna fita kasuwa domin neman kuɗi. Wanda ni da kai mai sauraro mun sani a wannan lokaci akwai malaman da ba su da wata sana'a sai karantaswa, sai malanta, kuma suna amfani da siyasa ko 'yan siyasa wajen neman abin da za su sa a bakinsu. Ko shakka babu, malami bayi da wani dalili mai ƙarfi da zai fito ya ce ba zai zaɓi ɗan uwansa malamin addinin Musulunci ba, wanda waɗannan 'yan siyasa maluman nan suke sukansu a wuraren karatuttukansu da kan mimbarorinsu. Sun gagara yin abin da ya dace, sun gagara tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wanda in yan uwa ba ku manta ba, a shekaru da dama da suka gabata, 20 sama da haka, ana kamfen ne akan abin da ya shafi ruwa da wuta. Kusan shekara sama da 60 kenan da samun yancin kai, amma an gagara magance matsalan wuta da wuta, ruwa da wuta a Najeriya. Kullum ci baya ake yi. Amma waɗannan waɗanda ke mulkan 'yan Najeriya, kusan kaso mafi yawa duk jahilai ne, ba su da ilimin addini. To amma yau ga Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito fagen siyasa, amma sai aka samu majoratin masu yaƙansa 'yan uwansa ne masu ilimin addini. Sai ka ji ana ce baya ɗaukan waya, sai ka ji ana ce bayi da mu'amala, sai ka ji ana sukansa da wasu abubuwan da ba su kai aibin da sauran 'yan siyasa ke da shi ba na cin amana da zagon ƙasa wa ƙasa da sace da wawure dukiyoyin al'umma. To me zai hana mu zaɓi malam ɗin? Saboda haka wannan bawan Allah yana kare muradun Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ne a lokacin da 'yan uwansa malamai suka matsa nan ba wajen suka ga abin da ya shafi tafiyar siyasansa, suna nuna ba zai iya ba, suna nuna ya gaza. Duk da shi kansa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya kamata ya ɗauki wasu wato ainihin salo irin na sauran 'yan siyasa. Idan ka fahimci cewa wannan kwaɗayayye ne, to ba shi ɗan mata'i, ɗan wani abu, ka rufe bakinsa, domin baka rufe bakinsa ba dai dawo ya yaƙe ka, kuma mutane za su ruɗu da shi, domin yawancinsu ba dukiyoyin al'umma da rayukan al'umma ba ne a gabansu, a'a, abin da za su sa a cikinsu shine damuwansu. Wanda akwai abubuwa da dama da mukan ba da shawarwari, ko in ce nukan ba da shawarwari ga Professor, wanda har wasu daga cikin magoya bayan Professor ma sukan ga kamar bana son ya ci zaɓen ne ko kuma bana tare da shi, wanda ni shi na sani ma, ban san ɗayan ɗan takarar ba, wato Jamilu Isiyaka gwamna. Saboda haka jama'a, ga cikakken wannan bayani. Sa'an nan dangane da abin da ya shafi wato jam'iyyar adawa ko gwamnatin da take wato ainihin ci, wannan matashi ya yi ƙorafi kan cewa yanzu fa ƙiris ake jira. Ya ja hankali ga magoya bayan Profesan kan su yi taka tsantsan, ko wani kuskure suka yi za a iya kama su, domin ƙiris ake jira, kamar yadda ya ayyana a wani bidiyon sa. Dukkaninsu za mu sa muku a cikin wannan bidiyo. Saboda haka yan idan yanzu kuka fara jin kallon bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya.
Wasu mutanen suna cewa abinda malamai wasu suke tsoro a ciki shine waɗansu malaman a zaune suke, 'yan siyasa sun mai da su kamar data checks, ɗaukan abu kawai ake ana basu. Wasu suna da sana'o'insu, wasu kuma sun ƙi ma su yi sana'ar, sun dogara da iya malantarsu. Kuma suke cewa shi kuma malam ya sani Allah madaukin sarki yana cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma arsalna min qablika minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ai shi malam ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce masa bai aiko wani manzo kafin shi ba face wannan manzon yana cin abinci.
Kuma yana tafiya kasuwa. Za su ce to idan malam ya karanta wannan ayar, to fa malamai dole su je su yi kasuwa su nemi yadda za su ci. A ɗauki kuɗin al'umma haka kawai a ba waɗansu malaman, ba za a yi ba, musamman irin yadda 'yan siyasa suke ɗauka su ba su sun ajiye su waje ɗaya. Sai dai abun da ni na sani shine, wallahi tallahi malam zai taimaki malamai fiye da duk yadda malamai suke tunani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau kirana zuwa ga malaman addini ne, musamman na jihar Gombe. Ku sani, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkaninku makiyaya ne kuma kowa abun tambaya ne akan abun da aka bashi kiyo. Ku Allah ya ɗora ku kiyo akan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku akan wannan kiyo da ya baku. Idan abun alkhairi ya taho al'ummarsa, kuka tsaya kai da fata abun alkhairin ya tabbata, tabbas kun sauke nauyinku. Idan abun alkhairi ya taho al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuka iyayen ku wajen kauda wannan abun bai yiwu ba, wallahi billahi sai kun yi wa Allah bayani. Kun fi kowa sanin wannan. Babban abun mamaki, muna da 'yan takarkari a jihar Gombe wanda suka fito, wanda malamai sun jima suna addu'o'in cewa Ubangiji ya kawo mana shugabanni da za su tausaya wa al'umma, wadda za ta fitar da al'umma daga cikin yanayin da take ciki. Da Allah ya tashi jarraban malamai, sai ya fito da wani ɗan takara daga cikinsu. Babban abun mamaki, waɗansu malaman sai suka koma data sheikhs. Yadda muke data boys a media, su ma sai suka koma data sheikhs. Haba malam, me kake nema? Menene damuwarka? Wai babban abin da zai baka mamaki a cikin abubuwan da wasu malaman suke cewa wai abun da ya sa wani ɗan takara ya gaza shine baya kula su, ko kuma in su kira shi a waya baya ɗauka. Haba malam, malam, da yawa daga cikin malamanku kai ka sani, wallahi kai kanka kana cikin wanda suke da matsalar rashin ɗaukan waya. Kowa kuma yana da wannan shaidar a kanka. Sannan malamai da yawa haka suke. Tsakaninka da Allah, matsayinka na malamin addini, wannan yana cikin criteria na zaɓen mutum ko na zaɓen shugaba? Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a duba idan za a ɗauki jagora ko shugaba? Wannan tambaya ce wadda kai za ka ba wa kanka amsa. Abin da nake so malamai su fahimta shine, Ubangiji ya kawo muku wata dama ta ku kawo canji da hannayenku, ko kun sani ko ba ku sani ba. Allah ya kawo muku wata damar da za ku iya canza wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam yanayin da suke ciki, musamman a jihar Gombe. Ku tsaya ku haɗa kanku ku yi abin da ya dace, ko kuma ku biye wa soye-soyen zukatanku ku bar al'ummar ku cikin wahala. Amma dai abu ɗaya na sani, 'yan siyasa musamman a jihar Gombe sun fahimci irin barazanar da malamai za su iya yi in sun shiga siyasa. Ko malamai su fahimci haka ko kar su fahimci haka, fitowar Professor Isa Ali Ibrahim Pantami a matsayin ɗan takara ya gigita siyasar jihar Gombe. 'Yan siyasa da yawa manya sun shiga ɗimuwa, sun shiga mamakin abun da malam yake iya yi. Wallahi ku sani, ko dai ku zo a haɗa kai a yi wannan tafiyar, ko kuma ku san cewa wata ƙofa za ku rufe wa kanku wanda 'yan siyasa ba za su sake ba ku wata dama ba, ba iya jihar Gombe ba, jihohin arewa da Najeriya gabaki ɗaya, saboda sun san irin barazanar da za ku iya musu in kun shigo siyasa. Ya rage naku, ku zo a haɗa kai a tafin, ko kuma a ku koma gefe. Idan Allah ya yi niyan yi kuma Allah zai yi, tunda abun ya ce a hannunsa yake, tunda shi ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Shi kadai yake bada mulki, kuma yana bada mulki ne ga wanda ya so. Wasu mutanen suna cewa abunda malamai wasu suke tsoro a ciki shine waɗansu malaman a zaune suke, 'yan siyasa sun mai da su kamar data sheikhs, ɗaukan abu kawai ake ana basu. Wasu suna da sana'o'insu, wasu kuma sun ƙi ma su yi sana'ar, sun dogara da iya malantarsu. Kuma suke cewa shi kuma malam ya sani Allah madaukin sarki yana cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma arsalna min qablika minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ai shi malam ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce masa bai aiko wani manzo kafin shi ba face wannan manzon yana cin abinci kuma yana tafiya kasuwa. Za su ce to idan malam ya karanta wannan ayar, to fa malamai dole su je su yi kasuwa su nemi yadda za su ci. A ɗauki kuɗin al'umma haka kawai a ba waɗansu malaman, ba za a yi ba, musamman irin yadda 'yan siyasa suke ɗauka su ba su sun ajiye su waje ɗaya.
Sai dai abun da ni na sani shine, wallahi tallahi, malam zai taimaki malamai fiye da duk yadda malamai suke tunani. Idan ma sana'a ce baka da shi, insha Allahu malam zai nemi yadda zai samar muku da sana'o'i masu kwari wanda za su riƙe ku, kuna sana'a ku, kuna karatunku. Sannan in kana da sana'a, muna da yaƙinin zai taimake kan sana'o'inku. Sannan idan kwangiloli ne, wasunku za su buɗe kamfanonin da za a ba su kwangilar da za su je su yi suna karatunsu. Ya rage namu ga baki ɗaya, ku zo ku haɗa kai a yi tafiyar da za a ceci al'ummar jihar Gombe, ko kuma wasunku su koma gefe su biye wa 'yan siyasan da suke kuka kullum suna neman Allah ya kawo canji. Yau wani abu ya zo na alamar canji, su koma su biye musu, ci gaba da abin da suke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu tarko aka yi, turaku masu matuƙar yawa. Jira ake yi ko kuskure ne wani mu ya a rafke shi, jira ake ko kuskure wani mu ya yi a zo a ci mutuncinsa. Kada mu ba da wannan ƙofar, kada mu kuskura mu ba da wannan ƙofar, amma kada mu ɗaga ƙafa akan gwagwarmayar da muke yi. Kada mu ɗaga ƙafa, kada mu ji tsoron kowa, kada mu ci mutuncin kowa, kada mu ji tsoron kowa, kada mu ɗaga ƙafa akan wannan adawa tamu da muke yi. Wallahi Allah bayan mai gaskiya kawai yake. Abun da ya kamata mu duba shine me muka yi aka ci mutuncin mu. Ina da fito da ayyukan malam ne, ina faɗin nagartan malam ne, ina tallata ɗan takararmu ne, shine ina laifin da yasa ake zagin mu? Mu ci gaba da yi, saƙonmu yana isa yadda ya dace a ce ya isa. Kada mu ɗaga ƙafa. Al'ummar mu ta gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, barkanmu da wannan lokaci. Tambaya gare ni, shin kun ƙara fahimtar cewa hanyar da kuke kanta ita ce hanya madaidaiciya? Shin kun ƙara tabbatar da cewa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya sauke nauyayyaki da amanoni da aka bashi ta hanyar da ta dace? Shin kun ƙara yadda da cewa wannan hanyar da muke bi ita ce hanyar da za ta iya ceton al'ummar jihar Gombe? Mun dai ga abubuwan da suke faruwa. Abin da nake so in ƙara jan hankalinmu shine mu sani ba mu da gwamnati, amma muna da Allah, muna da Allahn wannan gwamnatin. Abin da nake so mu ƙara fahimta shine duk yadda za a yi mu kiyaye mutuncinmu, mu kiyaye mutuncin malam, mu kiyaye mutuncin tafiyarmu. Kada mu kuskura mu shiga cikin mutuncin wani. Na sani kuma kun sani kuma kowa ya sani, babu abun da ake sai a ci mutuncin malam, ko a zagi malam, ko a zage mu, ko a ci mutuncin mu. Wannan ba matsala ba ne. Abun da ya kamata mu duba shine me muka yi aka ci mutuncin mu. Ina da fito da ayyukan malam ne, ina faɗin nagartan malam ne, ina tallata ɗan takararmu ne, shine ina laifin da yasa ake zagin mu? Mu ci gaba da yi, saƙonmu yana isa yadda ya dace a ce ya isa. Kada mu ɗaga ƙafa, ba za mu yi zagi ba. Wannan abun da muke yi a zage mu shi za mu ci gaba da yi, saboda Allah ya sani iya gaskiyar mu kenan, kuma abun da muka faɗan gaskiya ne. Amma duk zagi da cin mutuncin da za a yi na jagora ko cin mutuncin mu gabaki ɗaya, kada mu kuskura mu sauka daga kan turbar da muke kai. Ba tarbiyyar mu ba ne, ba hanyar mu bace, ba ma cin mutunci, ba ma zagin kowa. Saboda yanzu tarko aka yi, turaku masu matuƙar yawa. Jira ake yi ko kuskure ne wani mu ya a rafke shi, jira ake ko kuskure wani mu ya yi a zo a ci mutuncinsa. Kada mu ba da wannan ƙofar, kada mu kuskura mu ba da wannan ƙofar, amma kada mu ɗaga ƙafa akan gwagwarmayar da muke yi. Kada mu ɗaga ƙafa, kada mu ji tsoron kowa, kada mu ci mutuncin kowa, kada mu ji tsoron kowa, kada mu ɗaga ƙafa akan wannan adawa tamu da muke yi. Wallahi Allah bayan mai gaskiya kawai yake. Mu dage, mu ci gaba da yi, mu ci gaba da tafiya, morale mu ya ƙara zama high. Kada mu ɗaga ƙafa. Ubangiji ya tabbatar da abin da yake alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da gwagwarmaya. Pantamiya amana.